Wannan wanda ya gwamna a Basara.
Mus'ab ibn Zubair.
Yawwa, ɗan familin ne?
Ɗansa ne. Ɗan Zubair ibn Awwam, amma shi ba sahabi ba ne. Shi Mus'ab ai wannan Zubair ibn Awwam da aka kashe. Ai a Basara ne aka nan wajejen, kuma ya nemi mutane. Sai da ya zama gwamnan Basara, sai da ya je nemo waɗanda suka kashe mai mahaifansa, ya ta neman su, musu biyu suka yi ta gudu, ya sa aka kamo su. Shi yake tambaye sai ci wai gudun me suke yi? A saboda ai da aka yaƙi na su suka kashe baban su ne, ce a ai jinin ba iri ɗaya ba ne, babu kafa'a, ba ta yi daidai ba. Da haka su suna tunanin zai kashe saboda sun kashe mai babansa, yana kallon in yi haka ya ci mutuncin mahaifin, domin level ɗin jinin ba iri ɗaya ba ne, ce ta tafi. Wannan shine Mus'ab. Duk da cewa fa Mus'ab ya yi abubuwa sosai kuma kai Mus'ab ya yi abubuwa sosai, ya yi abubuwa sosai. Ina ganin ya taɓa kashe a Basarar na sai da aka kashe saboda mutum 40,000 a rana guda.
Sanadiyar shi.
Faɗa aka yi, ai ana ta rikici na mulki lokacin da ake ƙoƙarin a karɓewa shi Zubair ibn Awwam, a shi Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair kamar mai Jawami Usira ibn Hazm yana kallon khalifa ne. Da aka ana lissafa khalifofi sai an sanya shi ne a cikin karanta Jawami Usira, ya tafi akan yana kallon Ibn Zubair ai ya zama cikin ma khalifa, domin sai da ya kasance mafiya akasarin yawan ƙasashen musulmin yana hannunsa. To cikin shi ya tura gwamna ne Basar, sai ya tura kanansa, shine shi Mus'ab ibn Zubair ibn Awwam, sai ya zama shi yake garin Basara. To gaskiya an yi abubuwa sosai har aka zo shi ma aka yaƙi aka kashe. Wato Mus'ab namiji, in ku ji a ce da kai mutum namiji, namiji ne gaskiya. Domin da aka yi yaƙi a garin Basara, ana ta yaƙi, yana gwamna, ya fito filin yaƙi sai da aka kashe kowa sai shi, kuma ya ci gaba da yaƙi shi kaɗai, kuma har aka kashe shi. To sai aka zo aka dinka yi wa khalifa irin tahadi, irin ana masa barka da cin yaƙi. To sai ke tambaye, sai ke cewa bari ya tambaye sai a naku tunanin duk duniya wa ya fi zama na yanzu, wa ya fi zama jari? Shi suka ce Allah ja zamanin sarki, aka yi ne. Sai ce ba shi ba, Mus'ab. Wato kun san su suna da insafi kuma suna da babu ruwansu. Wala yajrimannakum shar'ana qaumin ala alla mai ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wala da kansa sai yake cewa kai Mus'ab, mutum a ce shi kadai duk a kashe ba mutanen ka, ya ci gaba da yaƙi shi kadai. Sai da ya taɓa ce gaskiya na ganin babu jarumi irin Mus'ab. Wannan shine dai Mus'ab bin Zubair a wannan lokacin aka kashe shi. Shi ma Zubair bin Abu, shi ma Abdullahi bin Zubair shi ma aka halaka shi a nan cikin Ka'aba, a nan gindin Ka'aba aka kashe shi. To wa'annan da yake ita kuma Asma'u bayan wa'annan sai ta rasu, dama ta tsufa kuma gashi ta rasa 'ya'yanta. To sai Asma'u ita kuma ta yi rashin lafiya ta rasu. Ita ce haka ba ta haka ba su malaman suke faɗa, saboda tsufa ai ta tsufa ne. Kusan lokacin suna da yawan makanta ba kamar yanzu ba. Wasu malamai sun ce na da alaƙa da rashin ruwa, shi yasa wanka yana hana makanta a ƙarshen rayuwa, in ji wasu malaman. Ban bincika na gani ba. An gane me nake nufi? Suka ce to wato yawan wanka yana hana makanta, shi sa aka samu dama a ta wanka kamar kwaɗi, amma dai kada a yi ɓarnar ruwa. An gane? Ibnu Qayyim al-Jawzi cikin Igasatul Lahfan ɗinsa ya mana bayani akan ko da a bakin ruwa kake, to shi ma ana so a ririta ruwa, kada a yi abin nan yauwa. Kaga masu fikihu suka ce qillatul ma'a ma qillatul ma'i ma menene ihkamul wudu'i, ko ya kasance ko ma ihkamul ghusl, ya kasance ruwa mafi kankanta wanda zai ishe ka ake so ka yi amfani da shi. Ba a san wannan barna. Har ya faɗi wasu shedan wanda ake kira ko samhaji ne wanda yake kan menene alwala ta ɗan adam. To akwai dai bantutuka sosai da ya faɗa akai, wallahu a'lam. Wannan dai kenan. Amma dai musu abu gaskiya gaskiya namiji. To kuma ka san riƙe Basara a lokacin sai maza. To haka aka dinka riƙe Basaran. Shi ma kun duba lokacin Hajjajin haka dai aka dinka bala'i a Basara.
Kuma aka zo Mus'ab ya zo shi ma aka ta bala'i shi. Haka aka dinka yi. Ban san ko irin yanayin da Allah ya bar su ba ne. Ina fata an fahimta. Aka zo lokacin Saddam ma shi ma aka ta yi. Shi ma ya iya nashi. To duk ka ɗauko ka bibiyu tarihi haka basarar take sai addu'a aka. Allah mana jagoranci. Malaman tarihi za a san wannan ba irin ba.
Malam, kamar da ka ambata yanzu cewa alade shi ainihinsa najasa ne. Tambaya na shi, idan ya taɓa mutum ko ya taɓa suturar mutum sai ya wanke kenan?
Haka wasu malamai suka ce, wasu kuma suna kallon a'a ba haka ba. Akwai saɓani na cewa idan alade ya taɓa ka za ka sake alwala, suka ce a'a, ita najasa shine abin da yake da tasiri a jikin mutum ƙarara. Da haka ba mujiradin abin da yake taɓa ka ba ne. To sai dai idan taɓawar an sami mai asar ɗinsa a jikinka. Misali, ai idan mutum ya yi hutu, ai najasa ce. To amma kuma in za a yi hutu a jikin rigar ka ba za a samu wani asar na wannan mai hutun ba. To haka ita ma alade ko da ka ce najasa ce, idan da za ta taɓa ka, to kuma ba za ka ga asar ɗin mai taɓawan alade ba. Sai suke kallon wannan yana nuna cewa kuma zai zama mai najasa ba, wallahu a'lam.
Mutum zai iya, in ya sai da kare, malamin kare ko jaki, zai iya kowane irin amfani da kuɗi?
Me ya kawo magana kare?
Tambaya ce.
Ai manzon Allah ya haramta kuɗin kare. Ai sayan kare haram. Sayan kare da sai da kare duk haramun. Da haka idan ka sai kare ka sai haram. Idan ka sai da kare ka sai da haram. Amma ana iya mallakarsa shi kuma. Musamman idan bai wuce waɗannan guda uku ba. Ko ya zama kalbul zar'i, ko kalbul mashiya, ko kuma kalbul haris. Waɗannan ana iya mallaka. Ko ya zama wato muke kira wanda karen da yake kiwo za a gan shi, za a ga shi kaɗai zai kaɗa awakin kiwo ya kai su kuma ya dawo da su kuma ya ba su kariya. Akwai kuma shi na zar'i wanda na haris za ka je ka tara, kuma wani karen da za ka tara kuma yana kula da gona. Ya haƙuri, akwai kuma wanda yake kula da mai na zar'i shine dai alharis ɗin mai gado. Akwai kuma kalbun said wanda yake shi kuma na farauta ne. To wa'annan guda uku in mutum ya mallake su ba a ɗauke masa ƙiraɗi kullum. Wa'ancan kuma idan ka mallake su ma ba haramun ba ne mallakar su, amma dai duk rana za ka biya haraji na ƙiraɗi guda ɗaya, yawa shine girman dutsen Uhud da rada. Haka ba a ce mallakar kare haram ba ne. Idan dai ka mallake shi to za ka rinƙa biya masa haraji na dutsen Uhudu girmansa na lada kullum. Za ka same sa ta hanyar in ka yi wa gawa sallah za ka same ta. To za ka sai ka rinƙa bin duk inda aka yi mutuwa ka je kai wannan sallar, kaga ka biya kuɗinka. Eh, ba wai abin nan ba ne. To amma kuma shi samanul kalbi shi ne kuɗin kare da aka sayar, shi kuma haramun. Haka shi ma kuɗin abin nan me kuke kira kuɗin shi kuɗin jaki halal, shi kuma abin nan, shi kuma alade ba ma a mallakarsa. Ta ka shi sa ko kare ka mallake shi za ka iya mallakarsa a mallaka. Shi ana mallakar me? Kare, amma kuma ba a sai da shi.
Ta yaya za ka mallaka?
Eh?
Ta yaya za ka mallake?
Ko ta kyauta za a iya ɗaukar kare a baka kyauta, ko ka tsince shi.
Ko da waɗannan hanyoyin guda uku da aka lissafa.
Kamar me?
Gadi.
I ko ba ta wannan hanyoyin ba babu laifi. Na ce da kai kawai ana iya mallakarsa, sai dai za ka biya masa haraji ne kawai.
Safarar jakuna dai halal ce.
Na?
Safarar jakuna.
Ba ji ba.
Sai da jakuna halal.
Ya halatta idan dai ba ka sai da shi ga wanda ci zai ba. Ku gane. Akwai bambanci tsakanin wanda ya sayar da jaki don hawa da kuma wanda ya sayar don me? Don a ci. Don manzon Allah sama yake bayani akan inabi, ya ce mana wanda dai ya haibi sun inabi ayyamul qitaf, ya ce hatta ya bi ahu liman yattakhidhu khamra. Kaga dai inabi halal ne sai da shi, halal ne mallakarsa, amma in ka sai da shi ga wanda kuma giya zai da shi ba, shi kuma me kai ka zo da haram.
Muna bayani akan ihtikari, irin abubuwan da ake dan ajewa a ɗauki lokaci sai a zo a sai da shi ga wanda giya zai shi, kuma ka zo da haram. To haka shi ma jaki idan ka sai da shi ga wanda ci zai, shi kuma kai haram. Kuɗin da kai na haramun ne, da kuma komai da kasuwancin ma shi ma na haramun ne. Tafiyar da kai wajen zuwa a sai da me karan, a Malikiya ba za ka yi ƙasar ba. Kuma idan cin mushe ya kama ka, idan yunwa ta kama ka, ba za ka ci mushe ba. Domin ce fa mani dura gaira bagin wala mai adin da kai kuma baka cikin waɗannan, domin kayan tafiya za ka je ka sai da me jaki ne inda za a je a ci shi a Malikiya. Kaga kenan ba za ka yi wannan abubuwan ba. Allah ya sa mu gane.
Wato dai malam, zan iya kai jaki na in saida.
Na'am.
Allah saka wani da alheri.
Amin.
Tambaya da shi ko rashin ainihin sutura na iya bata sallah?
Ba ji ba.
Ko rashin sutura na iya bata sallah?
Baya ɓata sallah, zai iya yanke ta. Yanke sallah ba ɓata sallah ba ne. Wato akwai ɓata sallah ta zama mubdila, a ce sallah mutum ta me ta ɓaci. To ina ko kuma a sami ifsadi na sallah, amma tana iya yanke ta idan wani mutum ya me ya gita tsakani, yana yanke ma sallah. Suka ce me yanke sallah? Ana samun naƙasa a sawabin sallah, ladanta ya me ya sauka. To amma kuma mu problem ɗinmu, da mun san me ladan sallah, gaskiya sai mun yi yaƙi iya yaƙi akan duk wanda yake nema ya cire mana me wannan ladan. Domin duk mutumin da yake tare da kai yanzu, aka ce yanzu akwai wani kasuwanci da za ka yi, za ka ci riban miliyan 10 misali, to kuma sai ga wani mutum ya zo ƙiri-ƙiri yana so ya mai da kai 2,000. Kaga ai ina ganin sai inda ƙarfin ka me ya ƙare, za ka kai ƙararsa gurin iyaye, za ka kai ƙararsa gurin mai unguwa, za ka kai ƙararsa gurin waye, duk a zo ka zo ka ce a raba ka da me da wani yawa, saboda yana nema ya kai ka ƙasa. To shi ma haka nake so, shi ma sallah mu rinƙa me kallanta, amma ba ana nufin ta rushe ba, tana wallahu a'lam. Na'am.
Shiga maka tambaya na shi ne, mutum da yake yin sallah da nafila sai imam ya shigo. Akwai hadisin da yake cewa idan imam ya shigo sallar shi nafila ya ɓaci. Ya halatta ka fita ta gaban shi?
Ta gaban wa?
Shi gaban mai yin sallah.
Sallah yake yi.
Eh, na nafila.
Ai sallah yake. Wato ku gane, kai ba ka da hurumin ka zo ka ce za ka gitta ta me ta gabansa, ba ka da wannan hurumin. Duk da an ce la salata bi hadratit ta'am wala man huwa yudafi ulumi akba sani, haka ne? Sai kuma aka ce idan uqimat sala fala salata illa al maktuba. To shi ma akwai maganganun malamai sosai da kuma saɓani akan wato idan aka tada iqamar sallar ake nufi, ko kuma idan aka tada kabbaran harama. Ina fata an fahimta, an tada iqama ne ko kuma aka tada kabbara harama. Wasu ka ce idan aka yi takbiratul ihram aka ce Allahu akbar, to babu wata sallah sai me al-maktuba. To kuma sai ka zo ka ce wai ka samu wani mutum yana sallar me nafila, bari ka wuce me ta gabansa. To ina kallon na farko dai kayi wa kanka wani karatu da kuma buri da kuma faɗin wasu maganganu a kansa da baka da ilimi a kansa. Wa ya faɗa maka ma tukuna sallar da yake shi nafila yake yi? Allah kaɗai ne ya san wace sallah ne yake, kuma ka wuce. Kuma tun da aka zo da hadisi cewa da wanda yake wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da ke kansa na bala'i, da ya kamata ya tsayuwar mai wato 40 ko wata 40 ko kwana 40 ko shekara 40. Kuma na faɗa muku ya zo a cikin hadisi ma aka ce shekara nawa? 100, wanda ɗan adam zai zauna ya tsaya har sai mutumin ya ajiye da sallarsa. An gane? To kuma ka zo ka wuce ta gaban mutum, gaskiya ina tsoro kada ya zama wa mutum bala'i, kada mutum ya zama wannan shine dalilinsa kawai don an ce fala salata illal mi maktuba, ce sallar wani ta kaɗai.
Malam, idan imam ne fa?
Eh?
Idan imam ne kamar yanzu a nan haka, mutane sun tada nafila, shi kuma yana son ya
Eh. To wato alahiyya halin wucewa ta gaban mai sallah akwai mai gaskiya akwai hatsari. Ni har gobe bana ba da shawara ko liman ne ya wuce ta gaban mai sallah gaskiya. Kan nan kuma ku gane masu yin nafiloli a masallaci yawanci su a wancan zamanin suna duba irin ginshiƙun mai masallaci ne sai su yi annawafil ɗinsa a gurin. Mu kuma babban matsalar mu shine Wani ma zai zo ya duba gab inda liman zai wuce nan zai zo ya kabarta mai sallah. To shi yasa aka shi wanda za a tsaya a sahun gaba zama masu hankali. Liya liya ni minkum ulul ahlami mai wanda a samu masu hankali balagaggu masu ilimi su zama su za su zama suna kusa kusa da liman. Amma dai duk haka ne, duk da haka gaskiya ba na ganin akwai sha'awa a ciki ka wuce ta gaban mai sallah. Ko liman ne ya yi haƙuri mutumin ya idar ko ya nemi wani mundariji ya tsaga ya wuce, kan nan ya yi wa'azi ya ce a daina masa sallah mai a gurin. An gane, amma wuce ta gaban mai sallah malamai akwai matsala. Tunda manzon Allah ke cewa da fa ya san abin da me ke kansa. Ni ba na so mu yi wani wasa da wannan. An gane? Mafiya akasari makale-makalen mu ne sai mu ciro can mu ciro can mu haɗa, sai mu zo kuma mu ni ƙoƙarin faɗa cikin harama a ƙarshe. Abubakar na cewa ko Umar ne ya ce kunna la naza a asharar halal makafatan an naka fil harami, muna barin kashi 9 kusa 10 na halal don tsoron kama afka cikin haramu. Ina kallon wannan mutum ya yi haƙuri. Na'am.
Ko da ƙaramin yaro in yana sallah.
Shi ma yana da sallah ko ƙaramin yaro ne. Ai musulunci akwai da suke kallon ba ko da suke da fatawa a cikin malaman addini cewar ƙaramin yaro ma zai iya limanci. Akwai ɗan Salama wanda ya yi wa mutane limanci a zamanin manzon Allah a cikin garin Makka, bai wuce shekaru 7 ba a duniya, kuma yake jan mutane sallah. In yana sallah ma al'aurarsa duwawansa na bayyana. Yaro ne ƙarami, to kun san yaro ba ruwan shi, kuma amma akwai karatu, akwai kira, ga kuma imani irin na da. Wata mata ta fito ta ce dan Allah ku dan siya limamin ku zani mana ya ringa dan daura, saboda yaro ne ƙarami babu ruwansa. Kuma kaga kenan in an yarda sallar yaro tana inganta, in yana sallah sallar ta yi. Shi yasa daga cikin shuruɗin siha na salati ni nakan cire bulugi a ciki. Ina fata an fahimta. Don ko yaro bai balaga ba, in ya zama mutum, in ya zama mai mumayyizi, in ya sallah tana iya inganta. Manzon Allah sallama ya yi sallah da Abdullahi ibn wa Abbas, kuma har suka haɗa mai sahu da Abdullahi dan Abbas. Kuma lokacin Abdullahi bin Abbas da manzon Allah ya bar duniya, wasu malamai ma sun ce shekarar su 13 a duniya. An gane ko? Kaga yaro ne mai ƙarami. Ina fata an fahimta. To ko wannan hadisin ma da muka yi ta bayani akai, wannan hadisin da cewa ya wuce ta gaban sahu, ta cikin sahu, ya ce kan na hastul ihtilam, bi ma'ana qarabtul ihtilam, na yi kusa da lokacin balaga, kuma lokacin gab manzan Allah yake da barin duniya. To kaga kenan sallar yaro ingantacciya ce, da aka baya halatta ka bi ta gaban yaro dan yaro ne yana sallah. Na.
Kamar tsakanin tsawon ya kamata a ce za ka iya wucewa gaban shi misali.
Eh?
Tsakaninka da shi misali in yayi nisa za ka iya wucewa.
In yayi nisa kamar yau.
Tsakanin kamar ni da kai. Ina sallah.
Distance ne mai sallah.
Satin da ya gabata ka yi magana yana nufin tsakani shine nake cewa bai ji ba.
Abinda ake faɗa shine kai da kake mai sallah, kai da kake mai wucewar, gaskiya zan baka shawara kada ka mi, kar ka wuce in kana da mai hanga da zaka bi. Kai kuma da kake sallar kana iya tare mutum ne ko ka sa sutura, idan hannunka zai iya kaiwa mai gare shi. Da haka idan har inda kai suturar ya wuce tsawon me inda hannunka zai iya tare shi, to an samu mai matsala, baka da hurumin ka yi tafiya ko kai gudu ka je ka kamo shi ka dawo da shi wani waje. An gane? Sai dai daga inda kake tsaye za ka iya mai ba shi kariya ka hana shi wucewa, kamar maganar manzala da yi. Kai kuma mai wucewa gaskiya idan ka ga babu sutura tsakaninka da shi, ka tabbatar babu sutura tsakaninka da shi, gaskiya ka canza hanya in akwai yadda za ka.
Lokaci ya yi.
To daga kanka za mu yi addu'a.
Assalamu alaikum. Malam, ni ba kan sallah ba ne zan tambaya.
Wa alaikum.
Akwai yanzu yadda aka zama ba cash ɗin nan.
Na?
Yadda aka zama babu kuɗi cash. To akwai masu shago wanda suke sayar da kaya wanda za ga
Ku da 'yan kasuwa kullum sai an yi maganar kuɗi.
ana haɗa musu suna sayar da kayan su ana ba su kuɗi. To idan irin masu POS ne suka zo karɓa a hannunsu wanda suke ba mutane. Sai mutum ya ce maka cewa in zai baka 100,000 sai ka bashi 110,000.
Shi waye?
Shi wanda yake da kuɗin cash ɗin.
Mai POS ne?
A'a, shi mai shago wanda ya karɓi kuɗi cash a hannun mutane da
A'a, idan ya faɗi haka, idan mai shago ne zai ba da cash, kan nan ya ƙara me?
eh, zai ce sai zai baka 100,000 misali, sai ya ce sai ka bar 100,000.
In ka masa me?
Kawai don ka zo neman cash a gurina.
Neman cash?
Eh.
Kai kuma kana da kuɗin da ba mai.
Ni in ka bani zan yi.
Shi Shi misali,
Ban gane tambayar ba ne.
Misali
ni mai POS ne, da na zo karɓa, kai kuma mai shago ne. To sai na kana da kuɗi a wurinka, sai na zo na ce maka a matsayina na mai POS ina son cash a wurinka kaza don in je in yi amfani da shi in yi POS. Sai kai kuma ka ce ok, 100,000 kake so, to sai na baka 110 kafin ka bani.
Gaskiya wannan baya halatta. Gaskiya baya halatta. An shiga kuma wata mai gonar. Amma shi mai POS da zai fito maka da kuɗi cikin mai account ɗinka, shi kuma wani aiki ya na mai na musamman, kamar aikensa kai ya ce ka biya shi. An gane me nake nufi? Ka aike shi ne ka ɗauko min kuɗi kaza, ya ce sai ka mai biya min, shi kuma wannan ga kuɗi a gabansa. A'a, ai ba aikinsa ba ne. Gaskiya ni ba na ganin hakan ya dace. Ni a wurina bai dace ba. Allah ya sa mu gane.